Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da shigowa darasi na bakwai da za mu koya muku yadda ake zana tutar ƙasar Cameroon. To, ba tare da ɓata lokaci ba, gadan-gadan ga tuta ta kamar haka. Zan jawo ta kai cikin software ɗita CorelDRAW X7, ma'ana ƙira ta 17. Zan danna new file. Bayan na danna new file, za ta buɗe min. A nan za ta ce min a kwance ko a tsaye, sai in ce mata a kwance, sai in ce mata okay. Bayan na gama dannawa, abin da za ta iya bani kenan kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ta bani ita kenan a kwance. Saboda tsarin koyo, zan ɗauko wannan poster ɗin ta Cameroon, ma'ana Carte du Cameroun, in kawo shi nan gefe ɗaya domin in yi muku example ku gani. Haka kuma saboda tsarin darasi, zan ɗan ƙara buɗe shi saboda yanayin mai kallo, ko kuma in ce ɗalibi ko ɗaliba, yadda za ta ga ko yadda za ka ga ko yadda za ku ga drapeau ɗin ya zamanto babba yadda za ku iya gani. Tsarin darasi, kamar yadda ɗalibi ko ɗaliba za ku iya gani a jikin screen naku, wannan shine drapeau ɗin Cameroon, wanda yana da kala guda uku: vert da rouge da abu. To, kai tsaye gadan-gadan zan je in sa tsuffa mai dungu huɗu, in yi tagwayen caka domin in samu abin da ke so. Zan zo ne in cire shinge, ma'ana zan maida shi babu shinge, babu alamu layi na ƙarshe. Me zan yi? Sai in koma asalin wannan ɓangaren, sai in ja, ya dai danganta yadda kake so. To, kai tsaye hakan nan da kuke gani, ina ja zan samu wannan kalan. To, a madadin in yi su kala uku, akwai wani abu da ke cewa Control D, ma'ana control duplicate. Zan ƙara danna Control D, na samu, kun ga kenan guda uku, na samu tsuffata guda uku. To, abu na gaba da zan yi domin maido komai daidai, kamar yadda na gaya, a duk lokacin da kake cikin CorelDRAW ka danna letter P, zai maido ma komai tsakiya. Da haka waɗannan guda ukun ga sunan ina jerawa kamar yadda kuke gani kamar haka, ma'ana kamar yadda shi ɗalibi ko ɗaliba take iya gani a daidai yanzu wannan lokacin. Da haka zan sa kwalba hangen nesa, ma'ana zooming da Hausa kenan, domin in gano tsaka-tsakin waɗannan tsuffofi guda uku da na laya. Bayan na gama laya su, akwai kalolinsu kamar yadda kuke gani. Da Faransanci muna iya kiransu da suna vert da rouge da kuma jaune. Yanzu zan zo in bada kala ta hanyar smart fill. Bayan na gama bada kala, sai in je in nemo kala vert, ko kuma ya danganta kalar da nake so in fara ba da. Zan bada ja, ma'ana zan bada kalar rouge. Kai tsaye yadda ɗalibi ko ɗaliba za ta iya ta gani a yanzu, na ƙara danna smart fill, zan je in lalabo domin ita kalar ja ja ce, amma tana nan ja jajja, akwai ja jawujir, akwai ja mai duhu. Da haka mu za mu yi amfani da wannan kalar ɗin mai ja mai ɗan duhu, domin akwai jan ja, akwai ja jawur, akwai ja mai ja, akwai dai kaloli da yawa. Haka zalika kala ta biyu, za mu nemo kala mai vert ko kuma kala yellow, ma'ana kala jaune. Ga ta nan na ɗibga kamar yadda kuke gani kamar haka. Ina danna tagwayen caga, sai ta kawo min kala ta. Sai kala ta uku, zan je in ɗebo kalar da ake kira vert da Faransance, sannan kuma in zo in yi wannan star. Yanzu dai abin da zan fara yi shine star. Idan na danna wannan maɓallin, kai tsaye zai nuna min. Zan danna control sai in ja, ma'ana akan mouse ɗina. Bayan na ja, na je na bashi kala a gefe kamar yadda kuke gani kamar haka. Zan je in cire shinge, sannan sai in ɗauko shi in danna ko letter P ya zo tsakiya, ko kuma in ɗauke shi da hannuna ta hanyar amfani da mouse in kai shi. To, nan kasantuwar cewa akwai shinge, ma'ana background a cikin wannan hoton wanda na fara caka na farko, ina iya in zage shi in cire shi, na mayar da shi gefe kenan. To, kai tsaye ɗalibi idan ya duba, tsuffar mu ta fara son haɗuwa. Zan zo kuma nan in zage shingen gabaki ɗaya. Kamar yadda ɗalibi zai iya gani, ga dai alamu ya fara fitowa. Na ɗauko wannan na kawo shi a tsakiya, ma'ana wannan tambari da ke tsakiyar wannan drapeau ɗin ƙasar Cameroon, ma'ana star. Kai tsaye da na kawo shi nan, akwai wasu hanyoyi da muke bi na dabara. Su waɗannan hanyoyin hanyoyi ne waɗanda za ka iya ɗebo kala ka sa ma kala. Muna kira wannan eye dropper ko kuma mu ce eye shadow. Eye dropper, yanzu nan na ɗebo ta bokiti wanda watsa kalan ne zan yi, kun gani. Sannan zan iya zuwa shi ma a wannan kalan. Yanzu idan na zo nan ne ba zai yi ba, sai na sake koma a ma'aunin ɗauka, sai in danna eyedropper, na ɗebo ja, sai in je in watsa ma wannan domin in samu kalo daidai. Sai in je kuma in ce alamar ɗauka, sai in ce eyedropper, sai in zo in ɗebi jaune masara yellow in watsa. Ita ma idan na ga dama, shi ma ɗan tauraron da ke tsakiya nakan iya yi mishi haka nan domin in samu daidai abin da nake so, wanda wannan zai bani damar in samu exactly abin da nake nema. Amma Ba dole ne sai ɗalibi ko ɗaliba ya yi hakan ba. A ɗalibi yana da damar da zai iya ɗebo kala kowace iri ce wadda ya gani, musamman a wajen aikace-aikace ne ko kuma wasu abubuwa, domin CorelDRAW ta tanadi kaloli sama da miliyyuka, domin duk wata kala da ka gani da CorelDRAW aka yi ta, ya dai danganta da kuma Adobe Illustrator, wanda shi ma sannan a hankali insha Allahu za mu zo a darasi nashi. Haka zalika, idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko mai son a kwatanta mai ya ake zana kaza, yana iya aje mana bayanin shi a ƙarƙashin wannan bidiyon da yake kallo. Kana yana iya tura ma 'yan uwan shi da ke Nijar da Cameroon da.